Kasuwar sayar da kayan lantarki da ke Hausari Babban Layi a Maiduguri ta kwashe shekaru ana hada-hadar kayayyakin lantarki kala-kala wanda ake sarowa daga jihohin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Kafin matsalolin tsaro, wannan kasuwa ta samar da arziki ba kawai ga al'ummar jihar Borno ba, har ma da jihohi da ƙasashe makwabta, da samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati, baya ga samar da ayyukan yi ga dubban matasa da al'ummar da kasuwar ke cikinta.
To, kafin dai ba matsaloli na tsaro da sauransu, alhamdulillah ana yin kasuwa a Maiduguri wanda ɗan dako ma inda na electronics ne, insha Allahu yana iya riƙe mata biyu uku a ƙarƙashin mu. Wannan ba mu ba ma kenan. Amma daga baya bayan wannan abubuwa ya zo ya faru da mu, an samu komawa baya wanda abubuwan da ake yin baya iya kai yadda ake so. Sai akwai baƙi da suke shigowa kamar neighbors countries mu haka da sauransu, su Cameroon, su Chad, kai har da ma Bangi, Central Africa. To, saboda wannan rashin tsaro yanzu ba sa iya shigowa da sauransu. To, a gaskiya wannan abu ya mai da mu baya matuƙa ƙwarai da gaske.
Yanzu haka kasuwar sayar da kayan lantarkin ta sake gamuwa da wasu matsaloli, wato na rashin makamashin wutar lantarki na tsawon watanni.
Uwa uba, a yanzu ba abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya irin rashin wuta, saboda electricity ba 'yan electronics kawai ba, ya taɓa abubuwa da yawa, ya taɓa business da yawa, wanda a yanzu wani lokaci za ga ɗan electronics ya zo ya zanna, ya tashi ya tafi, ba abin da yi, wanda daga baya kuma abin ba haka ba ne.
Yawancin 'yan kasuwar sun koka da halin da suka shiga sanadiyar wannan matsala.
Yanzu kayan wutan nan wanda yake da kashi 10 ba kashi 7, saboda ba wuta mun shiga talaucin arziki ma.
Dama sai da wuta ake zuwa dan saya gulob, socket da abubuwa dai da ake buƙata na yau da gobe. To, duk abubuwan nan ba sa tafiya. Dan jarin da yake hannunmu ma gaba ɗaya babu, ya ƙare.
Fatan waɗannan 'yan kasuwa gwamnati ta magance musu wannan matsalar.
Mutum za ka samu shagon shi da kaya sosai, amma zai ce ma ko gulob ɗin 150 bai saida ba. To, kaga wannan babban matsala ne. To, shine muke kira da gwamnati suna yi su ƙara ƙoƙari, wannan wuta da muke fama da shi, rashin shi, a taimaka a gyara mana.
Sai dai akwai wasu masu sayar da na'urar janareta da rashin wutar ta buɗe musu kasuwa.
Gaskiya alhamdulillah, san barka ba laifi, mu dai bajab take. To, ga wasu dai a to sai dai a ce sai addu'a. Gashi nan dai kasuwa dai kullum dai akalla ba mu sayar ba, za mu sayar da irin 20, 30. Yanzu ma haka wa'ansu suna hanya, ka siyar yau, gobe ka siya wani.